Ya ce na ji ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya kulu yana cewa man kana lahu salasu banatin, duk wanda yake da 'ya'ya mata guda uku, wasa bara alaihinna, yayi haƙuri da su, waƙa sahunna, ya tufatar da su, min jidatihi, daga wadatarsa, daga abin da Allah ya azurta shi da shi. Manzo Allah ce kunna lahu hijaban minan nari, za su zama masa shamaki tsakaninsa da wutar jahannama, za su zama masa wani makangi wanda zai kange shi daga fada wutar jahannama. 'Ya'ya uku mata, ya yi haƙuri da su, ya kula da tarbiyyarsu, ya kula da abincinsu, ya kula da wurin zamansu, ya kula da tufafinsu da bukatunsu na yau da gobe, sabulun wanka, sabulun wanki, ya kula da tarbiyyarsu, ya kula da iliminsu, ya sanya su makaranta ta addini, ya sanya su makaranta ta zamani, su samu ilimi na zamani. Duk ya musu wannan har suka girma suka balaga, ya aurar da su. Manzo Allah ce sakamakonsu shine aljanna. Su waɗannan 'ya'yan guda uku su ne za su zama masa makangi daga shiga wutar jahannama, ma'ana su za su zama masa makari wanda zai hana shi shiga wutar jahannama. Wannan hadisin hadisi ne sahihi. Muhammad Nasiruddin Albani rahimahullahu ta'ala ya inganta shi a Sahihul Adabul Mufrad nashi.